بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Ƙur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aikata daidai. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayan da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da ‘ya'yanmu da zuriyarmu, ya kuma kyautata namu bayan nasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana arziki da albarka a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa shugabanninmu adalci, ya kuma gyara tarbiyyar mabiyanmu. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan abin da ya dame mu a wannan ƙasa Allah ta'ala ya magance mana shi. Dukkan wani albarka da Allah yake ba wata al'umma a duniya, Allah ya ba mu a ƙasar mu Najeriya. Dukkan wani sharri ko fitina ko bala'i da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga Najeriya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 8 a wata na Ramadan, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Idan akwai tambayoyi sai mu fara da su. Akwai tambayoyi? To bismillah. Na farko akwai ƙarin tashoshi da aka samu da za su isar da wannan tafsiri insha Allah. Jiya mun tsaya a na nawa? Jiya mun tsaya a na 67, yau an samu ƙarin na 68 da 69 da 70. Na 60 wanda ya ɗauki nauyin guda uku shine Alhaji Ibrahim Galadima Sharif. Na 68 shine Borno Radio Television Corporation 95.3 FM daga ƙarfe 10 zuwa 11 na hantsi. Sai na 69 Borno Radio Television Corporation BRTV 24 Mobile Live daga 10 zuwa 11 shi ma na hantsi. Sai Borno Radio Television Corporation TV Channel 8 Satellite Stroke Star Times daga ƙarfe 4 zuwa 5 na yamma insha Allah ta'ala. Allah ya biya duka waɗanda suka ɗauki wannan nauyi da gidan aljanna. Abinda kuma muke faɗa a ciki, Allah ta'ala ya ba mu ikon aiki da shi, ya ba wa masu sauraro ikon aiki da shi. Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu ta ɓangaren karantar da ita da ake yi.
Sai kuma tambayoyi insha Allah ta'ala. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Hansau. I always listen to your tafsir on Alpha Radio in Kumasi, Ghana. My question is about the vaccination against COVID-19 during Ramadan fasting. I understand the vaccines boost the immune system and could it affect the validity of my fasting? May Allah Ta'ala bless and protect Malam and his household.
Amin.
To Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Abin da ya shafi allura na rigakafi, a cikin magana mafi inganci baya bata azumi. Akwai fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 19, namba na 199. Baya ga wannan akwai fatawa na Mujamma'ul Fiqhil Islami wanda suka yi a zama da suke su amsa tambayoyi daga 23 zuwa 28 ga watan Safar shekara na 1418. Zamansu na 10, bayan sun saurari jawabai da aka yi na medical symposium a Casablanca, Morocco, aka tinkare su da bayanin yadda ake allurar rigakafi da kuma matsayinta wajen azumi. Amsa da suka bayar shi ne cewa allura ta rigakafi da duk wata allura da ake nema don a samu sauƙin cuta ba sa bata azumi. Idan kana azumi sai ka ji aka maka vaccine na COVID-19 a jikinka ƙarfe 10 na safe, 12, ƙarfe 1 bayan la'asar, wannan baya bata azumi. Babban dalili kuma suka ce shine abin da ke bata azumi shine allurar da aka yi don ta yi serving a matsayin abinci ko abin sha. Idan aka sa akwai allurar da ake mutum sai ta riƙa serving a matsayin abinci, to ita tana bata azumi. Amma allurar da aka yi ta malaria ne aka maka, kana kan wani dose ne kawai a je a maka allura, wannan ba sa bata azumi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Babban dalili ko suka ce saboda na biyu, allurai da ake yi wanda ba na abinci ba, ai hanyar su ba ɗaya ba ne ma da hanyar allura. Shi abinci hanyar sa daban, allura hanyar ta daban. Ko a nemi vein ɗinka ne a yi a jiki, ko a zo wani ɓangaren jikin cinyarka a yi, wanda kaga kai tsaye yake shiga jikinka. Amma abin da kuma yake serving a matsayin abinci, hanyarsa yana farawa daga bakinka, mouth, ya haɗu da haƙoranka a tauna shi, ko akwai saliva gland ɗinka, akwai esophagus naka ya gangaro nan, ko in ya gangaro ya taho har zuwa cikin stomach naka. Ina stomach yake? Ta wane ɓangare? Ta ɓangaren dama ko hagu? Eh, yana ɓangaren hagu. Nan ƙirjinka yake. Waɗannan biyu lungs ɗinka ne a nan, dama da hagu. Lungs ɗin hagu ya fi gajarta amma ya fi faɗi. Afuwan, ya fi tsawo amma ya fi siraranta. Don me? Don yana accommodating zuciya a nan. Iya da tsawo amma iya da mai ƙarancin faɗi. Shi kuma na dama yana da faɗi, yana da ƙarancin tsawo, saboda mai ƙarƙashinsa akwai liver. Liver na ƙarƙashin na dama, shi kuma wannan a nan stomach ɗinka yake. To abincin ya taho daga nan, ya taho ta baki, ya haɗu da saliva gland, aka tauna, ya shigo esophagus, sai gangaro zuwa ga stomach ɗinka a nan. Liver na secreting wasu abubuwa, akwai gallbladder naka da take fitar da wasu abubuwa da yake taimakawa wajen narkewan abinci. Daga nan ya bi small intestine ɗinka ya zaga, ya bi large intestine ɗinka, na tabbata a jiki ya tabbata, mai fita ya bi rectum, daga nan ya tafi zuwa ga anus ya fita.
Allahu Akbar.
So kaga hanyar da abinci yake bi ba nan hanyar allura take bi ba. So kula ga wannan, a ka'ida ba a ɗaukan a matsayin allura rigakafi abin da ke karya azumi.
Ba a ɗauka. So za ka yi buƙata da kama ko rigakafi ko wata allura da kake da bukatuwa na neman waraka daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala, idan aka yi ta, wannan baya bata azumi insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, mace ce tana kwanaki 5 ne idan tana al'ada, sai ta yi allura na family planning. Idan al'adan ya zo mata sai ta yi sati 2 ko 3 bai ɗauke ba. Don Allah malam, ya yi hukuncin sallah da azuminta? Akwai fatawa ta Al-Mawsu'atul Fiqhiyya Al-Kuwaitiyya, mujalladi na 18, namba na 295, suna cewa rikicewan jinin al'ada dalilin aiki da contraceptives ko pills da ake aiki da su, wannan ba a so ya yi tasiri a kan ibadan mace. Wannan shine magana mafi inganci. Akwai fatawa da ke nuna cewa idan jini ya ƙaru wa mace ko ta sha ƙwayoyi na contraceptives, in ya ƙaru to za ta ci gaba da ƙara kwanakin har sai ya kai 15 days, kwana 15. In bai tsaya ba tukuna, daga nan sai ta ci gaba da sallah. Amma abin da ya fi tabbata bisa ga fatawarsu shine cewa ai wannan jinin da ya zo dalilin contraceptives asalinsa ba jini ne na al'ada ba, jini ne na istihaba, don yanzu ya zama jinin cuta ne. So haka idan mace tana yin kwana 6 ko 7, idan ta yi kwana 6 ko 7, abin da ya karu a kan wannan dalilin ta sha contraceptives ko wasu pills, sai ta ci gaba da jaddada sabunta alwala tana yi inda kulli salatin. Abin da ya karu a kai ba za ta yi ba, dogaro da hadisin "Imkuthi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki", wanda Ibn Usaymin rahimahullah ya magana mai tsawo akan wannan a cikin Dima'u Tabi'iyya lin Nisa. So kula ga wannan magana da ake ga mafi inganci shine karki yadda da wannan abin da ke ruɗa ki, kika yi wasa zai hana ki ibada. Sai ki irga kwanakin da kika saba, sai ki daina sallah a cikin sun suka wuce, sai ki riƙa jaddada alwala. Idan lokacin sallah ya shiga sai ki yi sallah. Idan akwai abin da ke faruwa na bleeding tare da ke, wannan kina iya haƙuri kawai ki riƙa sa wani abin da zai hana fitan wannan abin a lokacin da kike yin sallah. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Ci gaba da tafsiri yau insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin darasi na 8 a wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya.
Amin ya
Aran ma, a daidai ina za mu tashi? Aran ma, ba na jin muryarka, ko azumin yana ɗan gara ka ne aran ma? 270. Aba aran ma. Aran ma ya ce za mu tashi aya ta 270 insha Allah ta'ala. To bismillah, muna cikin suratul Baqara, sura ta biyu kenan daga jerin gwanon surorin Qur'ani daga sama insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وأنتم لا تظلمون.
Ya yi shi kaga? To shi kenan. Allah ta'ala ya ce wa ma anfaqtum, dukkan abin da kuka ciyar, min nafaqatin, na ciyarwa, aw nazartum, ko kuka yi bakance, min nazirin, daga wani bakance, fa inna Allah ya'lamu. Hakika Allah ta'ala ya san da shi. Wa ma lizalimina min ansar, kuma azzalumai ba su da mataimaka. Wannan aya tana karantar da mu akan wasu manyan ayyuka ne musamman guda biyu. Na farko shine ciyarwa fi sabilillahi, wanda a waɗannan kwanaki a kansa muke ta magana. Na biyu kuma sai a ƙara da bakance. Allah ya ce wa ma, kalmar ma ɗin nan asali shartiyya ne. Anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhirin, wannan kuma shine me? Shine asalin ash-shart din. Ina jawabu shart? Shine fa inna Allaha ya'lamu. Fa inna Allaha ya'lamu shine jawabu shart. Don haka wa ma, kalmar ma ɗin nan iya nufin mahama qalla aw kafur, dukkan abin da kuka ciyar don Allah, duk kankantansa in shine arzikinku, da duk yawansa, duk ya shiga cikin wannan min nafaqatin na ciyarwa ko menene, to ku sani Allah ta'ala zai iya karɓa. Kalmar ma ɗin nan iya nuna mana muhimmancin karkare na abin da ka mallaka an ce ka taimaka don Allah. Maraya ya zo iya da taimako yake nema, watakila bukatarsa a biya mar kuɗin makaranta da magani da abinci 100,000 ne, kai kuma ɗan abin da ka mallaka 2,000 ne, sai ka ba da 1,000 ka riƙe 1,000, to Allah ba zai rena ba. Idan abin da ka mallaka ₦100 ne, sai ka ba da 50 ka riƙe 50, kuma abin da ake nema 100,000 ne, ya shiga cikin maɗin nan. Shine wa ma anfaqtum min nafaqatin, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, Allah ta'ala baya renawa, musamman idan ya zama shine iya ƙarfin ku. Har ma za ka iya nema mana ayat da fassara mana wannan?
وما ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Wannan misali ya yi kyau cikin wata sura kenan? Suratul Tauba, aya ta nawa? Ta 121. Allah ta'ala ya ce wa ma yunfiquna nafaqatan sagiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan. Babu wani abin da za a ciyar mai yawa ne ko kaɗan, sagiratan wala kabiratan, kaga ko ɗan kaɗan ko mai yawa, wala yaqta'una wadiyan, ko mutane ba za su ƙetare wani kogi ko wani kwari saboda wata hidima ta aikin Allah ba, face Allah subhanahu wata'ala saka musu gwargwadon aikinsu. Wannan aya tana ƙara tabbatar mana cewa wa ma anfaqtum min nafaqatin yana ɗaukan me? Nafaqatan sagiratan wala kabiratan. Kaga kenan babba ko ƙarami. Don haka wa ma, dukkan abun da anfaqtum kuka ciyar, min nafaqatin, min ɗin nan aslan za'ida ne i'rabiyyan wa ma'anan. A ƙa'ida al-i'rabi min ɗin nan za'ida ce, ma'anan za'ida ne, amma a ƙur'anance ba za'ida ba ne, don ƙur'ani ba abin da bai da amfani. Saboda me? Saboda an sa ta idan ta ƙara wa magana daɗi. So idan aka yi wannan yana zama taukidi ne na abin da aka faɗa. Amma asalin magana shi ne wa ma anfaqtum nafaqatan, duk abin da kuka ciyar, sagiratan au kabira, amma za ka ce min sadaqat, wa ma anfaqtum min nafaqatin. Don haka nafaqa ɗin nan shine maf'ulun bihi. Asali wa ma anfaqtum nafaqatan, amma da aka ce min nafaqatin sai zama jari wal majrur. Wannan jari wal majrur shine halla mahallal maf'ulun bihi, sai fada a gurbin maf'ulun bihi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka idan ana neman taimako na buƙata ta al'umma, aikin gayya za a yi, za a gyara community school ne a garinku ko a ƙauyenku, a garinmu ko a ƙauyenmu, ana nema za a gyara kasuwa ne, gada ce ta karye, taimakon marayu ake nema a yi, taimakon masallaci ne, taimakon gina makarantar islamiyya ake nema a yi, taimako ake yi don a aurar da wanda ba su da halin aure, musamman zawarawa, Taimako ake nema don a ɗauki nauyin gajiyayyu, taimako ake nema don a karantar da matasa sana'o'i. Karkare na abin da ka mallaka. Duk kankan da sa'a neman taimako sai ka wuce ka bayar. Ina tuna an taɓa zuwa launching, akwai wani dattijo, Allah ta'ala ya ji kansa. Ana kiran chief launcher ya zo, gabanin ya iso ya zo ya hau inda zai faɗi gudumawar tasa, ana tsammanin chief launcher ya zo ya ba da ‘yan miliyoyi. Yana da ciɗab gabanin chief launcher ya zo, sai ya zo bakin microphone sai ce, "Na ba da ₦200." Gabanin chief launcher aka ce, "Ya kai kai riga shi?" Ya ce, "A to muka je lahira zai riga ni ne maganar aljanna, ba zan riga shi ba ne." Chief launcher ya zo ya ba da kuɗin da ya kai miliyan 10, amma shi nasan yake ji da shi, 200 nan ya mallaka. Kuma Allah ta'ala ai ya san me ya bashi. Allah ba zai tambaye ka akan abin da bai baka ba. Iya abin da ya baka na arzikin ka da shi kake taimako, baka taimaka da abin da baka mallake shi ba. Mafhum? Tayyib. Don haka wa ma anfaqtum min nafaqatin, dukkan abin da kuka ciyar na ciyarwa, duk yawansa duk kankantarsa, idan baka da shi, iya abin da ka mallaka kenan, sai ka ba da ₦5, a nan sai mu ce haka ne, na Allah baya kaɗan, dan iya abin da ka mallaka kenan, juhudul mukil. Amma kana da naira miliyan 100, sai aka ce na Allah, sai ka ce ga ₦100, a nan za mu ce maka a'a, yayi kaɗan. Mafhum? Tayyib. Aw nazartum min nazirin, ko kuma bakance da kuka yi na wani bakance. Bakance na me? Na wani bakance. Menene bakance? Na'am? Alwashi. Shine misali mutum ya ce Allah bai ba shi haihuwa ba, ya yi shekara 15 da aure, sai ce in Allah ya ba wa iyalinsa juna biyu ta haihu lafiya, yana niyyan ya yi azumi na kwana 3 ko kwana 5 ko kwana 10 a jere. Wannan misalin ya yi? To shi ake cewa bakance. A ƙa'ida ta sunna, menene muhimmancin yin bakance? Shin bakance muhimmin al'amari ne ko yaya? Na'am? Na'am? A ƙa'ida ba a kwaɗaitar da yin bakance ba. Saboda me? Saboda an ɗauke shi kamar ibada ce da ake wa Allah ta rowa. Wato ka sanya wa Allah sharaɗi, conditional ibada, sai ya maka ka masa. Wato in bai maka ba, ba za ka masa ba kenan Allah? Za ka iya ƙirga ni'imomin da ya maka a duniya? Ai ba za su irgu ba. So za ka sanya sharaɗi na cewa wai sai Allah ya maka kaza tukunna kai ka yi kaza. Ba a sanya wa Allah sharaɗi. A kowane hali, da daɗi ko ba daɗi, a matsayinka na bawa gare shi, Allah abun godiya ne. Kuma dole a ci gaba da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a kowane hali ake ciki. Shi yasa malamai ba su cika kwaɗaitar da ayi bakance ba. Babu laifi, maimakon ka ce idan Allah ya baka wannan da sai ka yi tawassuli, sai ka yi wannan azumi 10 kana buɗe baki, kana addu'a, kana tawassuli da wannan aiki na alkhairi da kai da cewa Allah ya baka haihuwa, wannan ya fi dacewa. Sai ka yi ibada da yawa, musamman za ka yi ta ta musamman don me? Don ka roƙi abin da kake nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa ba a cika son yin bakance ba. Amma in kuma kuskure ya sa mutum ya yi, ba a ce ya yi haramun ba. In damuwa ta sa ya yin, ba za a ce ya yi haramun ba. Amma kuma idan bakancen na biyayya ga Allah ne, sai ya cika. Idan ya ce idan Allah ta'ala ya ba shi aihuwa zai ciyar da talakawa mutum 1,000, to idan ya samu aihuwan dole ya yi. In bai samu aihuwan ba kuma, mustahabbi ne ya yi. Don me? Don Allah yana hana ka wani abu ya baka wani abun da ya fi shi alkhairi. Amma idan mutum ya yi bakance na sabon Allah fa? Na'am? Ba zai cika ba. In mutum ya yi bakance na sabon Allah ko ba zai cika ba. Mutum ya ce idan har aka ba shi aihuwa, to akwai makwabcinsa sai ya masa mari 10. To kaga a nan mari 10 zalunci ne, addini bai da shi ba. To a nan ba za ka cika ba. Karka ce a'a, ai na dake shi dan na yi bakance ne. A'a, duk abin da kuskure ya sa ka faɗa da yake ba alheri ba ne, to ba ka cika shi a bakance. Amma in dai alkhairi ne fa, sai ka yi ne, sai ka cika, don tsoron wace rana? Ranar kiyama. Allah yana iya tambaye ka. Bismillah.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Wannan cikin Suratul Insan aya ta 7. Allah ta'ala ya ce yufuna bin nadhiri, suna cika bakance, wa yakhafuna yawman, suna tsoron wani wuni. Na wani wuni kenan? Na kiyama. Kana sharruhu mustatira. Babu wanda ya san bala'in filin kiyama sai an je filin. Wallahi duk abin da muke karanta na tashin hankali a filin kiyama, Allah wallahi ba wai hakika ba ne, laisal khabar kal muayana. Kiyamar nan babu wanda ya sai hakaito maka tashin hankalin da sai an je ranar. Babu dan adam da ya sai ce ma ga tashin hankalin kiyama sai ranar da aka je filin kiyama din. Amma a nan babu wanda ya sai faɗa. Ita kiyama idan za a kai mutum wuta a kiyama, yayyan halitta ya ce ana girmama shi. Girmama shi da za a yi sai ya kai girman da zai iya kwabarin tsakanin Makka da Madina. Haƙorin ɗan wuta guda ɗaya ya kai girman dutsen Uhudu, ƙwaya ɗaya haƙorin, saboda ya girma wuta ta more. Ita wuta babban al'amari ne, ba wasa ba ne. Duk abin da mutum zai nisanci wuta a kiyama, to yi ƙoƙarin aikata shi. Duk abin da ka san in kai za a nisantar da kai daga wuta, yi ƙoƙarin aikata shi. Mafhum? Tayyib. Don haka duk wanda ya bakance sai ya cika shi. Banda wannan ga hadisi da yake cewa man nazara ay yuti Allah falyuti. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 6697. Duk wanda ya bakancan yi wa Allah biyayya to ya cika bakancan. In dai biyayya ne ga Allah sai a yi. So da haka wa ma anfaqtum min nafaqatin, ba abin da za ku ciyar na ciyarwa, aw nazartum min nadhirin, ko kuka yi bakance na bakance, fa inna Allah alface Allah ya alamu, ya san da shi. Duk abin da kuka yi Allah subhanahu wata'ala ya san da shi. Idan kai bakancen da girma sai ka zo cikawa lokaci sai gane abin yana da wahala. Wani ya ce ya taɓa yin bakancen albashinsa na wata guda. Muna mu'amala da shi, na fi shekara 2 ina kwadatar da shi kafin a samu a cika abu. Kuma abun fa shi zai da kansa da kuɗin, amma ya gagara. Kuma Allah ya bashi abu. Sai watan tatin karo ya ce zai sai wata buƙata ta buɗe, sai ce kai sai watan gaba, sai watan gaba. Yayi ta daga date kaman auren tsohuwar bazawara. In akwai bazawara ta yafe mini, ba tsokana ne ke yi ba, karin magana ne. Kawai ya gagara cikawa, gashi dai Allah ta'ala ba shi abin da yake so din, amma ya gagara cikawa. Ka san dan adam sai kana ga lokacin da kai bakancan ka san wannan da kake so ya fi wancan, amma lokacin da Allah ya baka kuma sai ya ga abin da za ka yi karo kuma fa ya fi, amma da baka tuna haka ba. Akwai wani mutum, mutumin ƙauye, irin mutanen ƙauye. Ba na so dai in faɗa kar wata ƙabila ta tsokani wata. Yana zaune ne shine aka ce masa, yanzu a ce Allah zai ma kyautan ɗayan abu guda biyu, ɗayan biyu kaɗai ɗaya za ka zaɓa a cikin biyu. Ya ce to, na farko aka ce Allah ta'ala ya baka aljannan firdausi da duk ni'imomin aljanna da abincin aljanna da matan aljanna da kaza. Ya ce Allahu akbar, Allah ya bamu, Allah amin, Allah amin. Sai aka ce ko kuma na biyu, Allah ya baka garken shanu ƙosassu wanda suka haɗu. Sai ya shiru ya ce kut, a radu duk kun ruɗa ne. Ya ce a radu na ruɗe. Ya yi shiru ya ce Allah ba zai haɗa mun duka biyu ba. Aka ce sai dai ka zaɓi da ya shiru ya ce a radu, a radu duk na ruɗe ni, a radu na ruɗe ni. Ya ce a radu na ruɗe, duk kun ruɗa ni a radu. Wai ya gagara zaɓen tsakanin wai aljanna a lahira da garken shanu a duniya. Ya ce a radu duk na ruɗe, duk kun ruɗa ni a radu, na sai da zan yi. Amma fa Kanuri ne. Amma kuma ku bar maganar a nan, kar ku kai ni ƙara ko ina. Kaga daga farko ya amince da aljanna, yayi Allah amin, amma da ya ji garken shanu ya shi arabi ya rude.
Fa inna Allah ya'lamu, duk abin da kuka ciyar ko kuka yi bakance, Allah ta'ala ya san da shi. Wa ma lizalimina min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. Su wane ne azzalimai? Su ne waɗanda suke hana ciyarwa, ba su ciyarwa kuma ba sa faɗaitar da a ciyar, sannan in suka yi bakance ba sa cikawa, su aka kira azzalumai. Min ansar ɗin nan kuma abin mamaki shine mubtada'a. Min ansar jari wal majrur shine asalin mubtada din, wanda kuma yake mubtada'a muakhar ba muqaddam ba. Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci. Na'am.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
In tubudu sadaqati fa ni'ma hi. Allah ya ce in kuka bayyana sadaqoƙinku, al-ibda shine al-izhar. In kuka bayyana sadaqoƙinku a fili, fa ni'ma hi, ma dalla da wannan sadaqa. Wa in tukhfuha, in kuka ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara, kuka ba wa talakawa mabukata, fa huwa khairul lakum, to wannan shi yafi alheri. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku daga munanan ayyukanku. Wallahu, Allah, bima ta'amaluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, khabirun, iya da haƙiƙanin ilimi kuma mai ba da labari ne akan aikinku. A wannan wuri an yi aiki da nuna mana sadakoki guda biyu, sai Ƙur'ani ya karantar da mu abin da ake cewa fiqhul aulawiyat. Wato fiqhul aulawiyat shine what abin da ake ce science of prioritization ko kuma science of preference. Shine ka kira wasu ababe duka sun halatta, amma wani ya fi wani muhimmanci. Hunaka muhimmun wa hunaka ahammun. A wannan wuri Allah ya ce in kun bayyana sadakokinku, in tubudu sadaqat, in kun bayyana sadakoki, kaga sadaqat jam'i ne na sadaqatun, sai a ce sadaqat a matsayin jam'u muannath salim. In kun bayyana sadakokinku, fa ni'mahi, to madalla da wannan sadakoki da kuka bayyana, madalla da wannan sadakoki da kuka bayyana da. Kaga kenan an halartar da bayyana ko an haramtar? An halartar. Amma sai Allah ya ce wa in tukhfuha, in kuka ɓoye ta, ai wa in tusirruha kenan, in kuka mai da ita sirri, wa tu'tuhal fuqara, kuka ba wa faqirai talakawa, fa huwa khairul lakum, to shi wannan yafi alheri. To a cikin guda biyu, da bayyana sadaka da ɓoyewa, a nan wanne yafi alheri? Ɓoye sadaka yafi bayyana sadaka. Shi yasa aka ce fa huwa khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku. Malamai suka ce a ƙa'ida idan ya zama mutulakan ne a sake, ɓoye aikin alheri ya fi falala akan bayyanawa. Kana so ka taimaki ustazu ne, shikenan sai ka kira shi, ba wanda ya sani, sai ka ɗauki wani abu sai ka ce bismillah, aje a yi cefa ne, sai ka yi shiru abunka. Shi zai je gida zai gaya iyalansa, kai kuma ba ruwanka, labari ba naka ba ne don kai ka bayar. A ka'ida in za a ba da labari, wanda ya samu ne yake bayarwa, ba wanda ya bayar ba. Shi wanda ya ji daɗi sai ce da Allah arama an gamu da Alhaji wani amun godiya, wallahi ya kira ni har gida ya ban naira 50,000 ya ce na je na ya ce fa ne. Ni ba tun da nake ban taɓa mallakan 50,000 ɗin nan ba. Akwai mutane da yawa magidanta, wani in ka ba shi 50,000 bai taɓa mallakan ta ba a rayuwarsa, bai taɓa ba. Shi a wurinsa rana ɗaya ya zama mai kuɗi yake gani. Wannan 50,000 ta canja rayuwarsa gaba ɗaya da tunaninsa. Za ka ga fara'arsa ta ƙaru, zaman lafiya da iyalinsa ya ƙaru, sakewarsa da 'ya'yansa ya ƙaru. Ka san wani lokaci in babu ta yau mutum ɗaurin butar malam bai da matsala kowace, amma kuma baya shiri da kowa. Musamman magidanci bai ce fa ne ba, babu jarrabawa da ya wuce magidanci yana da 'ya'ya 'yan ƙanana 'yan bani babu, kuma babu abin da za a ci. A in ka ce zauna ya ta maka fara a zauna lafiya, kai ma ka san akwai magana. Ba zai maka fara'a ba, sai dai maka yaƙe. Amma lokacin da ka taimaka masa da 5,000 ya ce fa ne, To ya nan kace maka dariya ma sai ka ce haƙuri kada bakin ka ya tsage. A ka'ida idan ba wata fa'ida ta daban, to ɓoyewa shi yafi. Akwai wurin da ya halatta a bayyana, shine wurin da ya halatta a bayyana shine na farko, kai da zaka bayyana ka amince da cewa bayyanawan ba zai bata maka aikinka ba, don shi imani kala-kala ne. Abinda wani zai bata imanin sa, wani ba zai ɓaci ba. Idan a zuciyar ka san dan ka bayyana ba abin da zai cutar da kai, ba za ka ji wani abu na riya cewa kai kai wani ba ne, sai ka bayyana don ka faɗaitar da wasu su yi, to wannan kuma halal ne, ba matsala a ciki. Kaga ka bayyana saboda me? Saboda ka raya sunnar wani ma ya zo ya taimaka. Yanzu babu kokonto inda tafsirin nan da ake ɗaukar nauyi ba mu taɓa faɗa ba, wani ba zai san ana yi bare zai ɗauki nauyin. Amma jin wane ya yi, wane ya sai wane ce, to ai garinmu ma ana buƙata, bari in je in yi. To kaga bayyana wan ya sa masu aikin alkhairin suka karu. Kana zaune a ce a taimaka, lokaci ma hankalinka na wani wuri, makwabcinka iya taba aljihun ya ciro ₦1,000 zai sa, sai ka sanar a taimako ne, ni ma bari cire in baya. To yin yakan sa ka yi mai wani ma ya aikata. So a nan malamai suka ce babu laifi a bayyana idan bayyanawan zai sa wasu su aikata. Amma magabata idan babu wani koyi da wani zai da kai, to kullum duk aikin da ya zama bayyanawa da ɓoyewa ɗaya ne, su ɓoyewa suke yi. Akwai magabaci da aka yi duk dare yana cikin talaka, mai kuɗi ne allaji, sai hada abinci buhu-buhu da kayan abinci da abun miya da komai da komai da ake buƙata a gidansa, ɗauri-ɗauri. A dare sai riƙa ɗauka a cikin dare, ƙarfe 1 na dare sai fita, sai je gidan makwabci, sai jefa ta katanga. In ya dawo sai ɗauki wani, sai jefa ta katanga. Idan ya dawo sai ɗauka ya kai. A dare ɗaya sai ya raba mutum 40 50 abinci. Kuma Allah ta'ala ya ɓoye, ba a san wane ne ba ne. Sai ran nan ya rasu. Da ya rasu aka kwana sai aka babu sadaka. Ka fito da safe ce farin da ake jiwa ka gaba a jefo komai ba, ɗif komai shuru shuru ko? Amma ba malam ya ci shiruwa ba, ba ma tsokanan malamanmu. Da aka zo wanke shi sai aka ga bayansa a nan gadon bayansa ya yi wani irin miki, bayan ya yi miki, ashe inda yake dakon abinci a gadon baya yake jefa wa talakawa a gidajensu ne a dare. Har suna cewa wai ma faqadna sadaqata sirri illa ba'da an mata Abul Hasan. Ba mu rasa sadakar ɓoye ba sai ran da ya rasu. Da ya rasu kuma shikenan komai sai yanke. Amma yana raye muna samun abinci ba mu san daga ina ba. Amma ran da ya sai muka gane ashe ga mai yin, kuma ga bayansa ya nuna alama, saboda kuɗin da yake da ba abin da zai sa wannan tabo a gadon bayansa ba ɗaukan abincin ba. Wannan shine me? Shine ɓoye aiki. To ɓoye aiki yana taimakawa mutum wajen kyautata ikhlasinsa. In muna ɓoye aiki to yana kyautata mu da kare mu daga riya, daga bacin aiki. Allah ta'ala ya ba mu ikon ɓoyewa inda ɓoyewan ya fi dacewa, ya ba mu ikon bayyanawa a wurin da aka halartar da bayyanawa din. Shi yasa wani wuri za ka bayyana akwai buƙata, wani wuri sai ka yi mai, sai ka ɓoye. Har ma za ka nemi mana koda aya.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Wannan cikin Suratul Ra'adi aya ta 22, Allah ta'ala ya bayyana mana siffofin bayinsa masu nagarta. Daga aya ta 19 ya ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama innama yatadhakkar ulul albab. Kaga ulul albab a nan aya ta 269 sai ke cewa wa ma yadhakkaru illa ulul albab. So ayar da aran ma ya ɗauko tana siffata ulul albab ne da Allah ya ce a nan wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sai ya ce wallazina sabaru butigha'a wajhi rabbihim, aya ta 22 a Ra'adi, waɗanda suka yi haƙuri don neman yardar Allah, wa aqamu sala, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, Suka ciyar daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniyatan, a ɓoye da a bayyane. Ka gani, suna ɓoyewa, suna bayyana. Sai aka fara gabatar da ɓoyewa akan me? Akan bayyanawa, don a mafiya yawa ɓoyewan ya fi falala. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, suna kuma tunkuɗa alhasana, mai munin aka musu, da mai kyau. In ka musu mai muni, sai su saka maka da mai kyau. Ula'ika lahum uqbad dar. Aya ta 23 ya ce jannatu adni yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Kaga muhalli shahid, suna koyewa, suna bayyanawa. Mafhum? Tayyib. Wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kuma dalilin wannan sadakoki da kuke, Allah yana kankare muku kurakuran kurakurai. Allah yana kankarewa. In kana sadaka, sadaka na kankare maka zunubanka, kurakuran da kai, saboda babu dan adam da bai da zunubi. Duk dan adam yana kuskure, yana ɗiban zunubi. To wannan sadaka tana kankara kurakuran. Ke sa hadisi ingantacce ya ce as-sadaqa tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'un nara. Hadisi ne a cikin Sahih na Ibnu Majah, hadisi na 359, cewa sadaka tana tunkuɗe, tana kankare, tana goge kurakure kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Yadda ka san za a hura wuta, an ka ɗauko bokitin ruwa ka fara, sai ta mutu. To haka zunuban ka sadaka kake yi, kana ba da sadaka sai a kashe zunuban gaba ɗaya. Shikenan, sai a duba ga aikinka na alkhairi, ka samu lada 700, amma zunubin fa zero. Me dalili? Sadaka ta wanke shi. Shine wa yukaffir ankum min sayyi'atikum, kurakuranka daga cikin su Allah zai kankare muku. Wallahu bima ta'maluna khabir, bisa ga dukkan abin da kuke aikatawa Allah ta'ala mai ilimi ne akai. Idan ka ɓoye sadakar, kar ka ɗauka Allah bai sani ba. Duk falalan da ake samu a ɓoye aikin alheri, insha Allah ta'ala Allah zai baka shi. Allah ya sani duk yadda ka ɓoye. Idan a cikin duhu ne ka samu wani mutum bai ma san kai wane ne ba, ko ka sa face mask, bayan ya rufe bakinka da hanci ka rufe har ido, a duhu ka dunkula ka bashi, to Allah ya san waye bayar da. Ba wai ya sani ba ne, Allah ya fi ka sanin kanka. Kai da kai kanka, Allah ya fi ka sanin kanka. So da in kai ka manta me ka bayar, Allah ba zai manta ba. Shine fa wallahu bima ta'maluna khabir, bisa ga duk abin da kuke aikata Allah mai ilimi ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, na'am.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Laisa alayka hudahum, ba akan ka shirye su take ba. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai shiryarwa ta Allah ne, Allah ke shirye da wanda yake so. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyar, min khairin, na alheri, fali anfusikum, dan kawunan ku kuke yi wa. Wa ma tunfiquna illa butigha'a wajhillah, duk abu da kuka ciyar zai taimaka muku ku samu yardar Allah, ku ga Allah gobe kiyama. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alheri, yuwaffa ilaikum, za a saka muku da shi, wa antum, alhali ku, la tuzlamuna, ba kwa zalunci. Duk abin da kuka ciyar za a saka muku da shi kuma ba a zaluntar ku. La tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba. Laisa alaika, alaikan nan zamirin yana koma kanwa? Laisa alan nabi hudahu, wato ba wai shiriyar mutane na kan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam ba. Shi fiyayyen halitta, Allah ta'ala bai dora masa nauyin dole sai ya tsaga zuciyar ɗan adam ya sanya imani a ciki ba.
Responsibility da Allah ta'ala ya ɗora masa shine ya gaya mana gaskiya. Li yahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya. Aikinsa kawai shine ya gaya mana gaskiya, amma ba wai ya tsaga zukatanmu ya sa gaskiyar ta shiga ba. Shi yasa Allah ya ce laisa alayka hudahu, shiriyar sunan ba akan ka take ba. Shiriya kala biyu ne: akwai shiriya hidayatul bayan, akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul bayan shine a karanta maka aya daki daki daki, a bayyana maka hadisi daki daki daki. Manzon Allah iya da wannan. Sannan akwai hidayatul tawfiq. Hidayatul tawfiq kuma shine a tsaga zuciya a sa gaskiya. To na bayani manzon Allah yana yi, amma na sawa a zuciya kuma Allah ne yake yi. Shi yasa Allah ya ce fa inna ma alaikal balagh wa alaina al-hisab, cikin suratul ra'd aya ta 40. Allah ya ce fa inna ma, abun sani kadai, alaikal balagh, aikin ka shine hidayatul tabligh, ka je ka isar, wa alaina al-hisab, mu ne masu sakamako. Haka mu za mu iya ba wa mutum shirya mu masa sakamako gobe kiyama. So da aka ce laisa alaika hudahum shine hidayatul tawfiq aka kore, ba hidayatul bayan ba. Hidayatul bayan manzon Allah yana yi, zai bayyana gaskiya a fili kowa ya ji ta. Mafhum? Tayyib. Don haka walakin Allah, sai dai Allah ya hadi mai ya sha, yana shirar da yadda yake so. Wannan kuma ita ce hidayatul tawfiq. Allah ne yake ba mutum tawfiki ya dace. Allah ta'ala ka ƙara mana shiriya. Allah ka ƙara mana shiriya. Allah ka ƙara mana shiriya. Wace aya muke karantawa kullum mu roƙi shiriya? Aya ta 5 a Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Wannan aya kullum sai mun karanta ta a kowace raka'a, ihdinas siratal, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. In ka nemi nukutul inda fi tariqil istiqama, malamai suka ce me yasa kuma muna sallah muke roƙon shiriya? Suka ce saboda li'anna al-muhtadi huwa alladhi yatlubu al-hidayata. Daman ai shiryayye ke neman ƙarin shiriya. Yanzu kai in kana da dan uwa ne samu tabuwar hankali, sai kai ta addu'a, Allah ka ba wa na lafiya, Allah ka ba wa na lafiya. Amma shi yana roƙon lafiya? Ya san bai da lafiyar ne? Kaga ai bai sani ba. Sun kana da wanda yake mahaukaci, Allah ya warkar da shi. Duk mahaukaci wai shi fa bai san mahaukacin ba ne. An ce wani mahaukaci, wai mahaukaci baka duka, ya ce af na manta kun tuna mini. To kaga ai ba mahaukacin ba ne, tunda tuna masa akai tukunna zai fara dukan mutane. Inda mahaukacin gaske ne ba sai tuna masa ba. Don haka wa ma tunfiquna min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alheri dan kawunan ku ne. Abin da na bayar ladan nawa ne, abin da aran ma yayi nasa ne, abin da kowa a cikin mu yayi, namiji ko mace, nasa ne. Ba a ɗaukar ladan wani a bawa wani. Wannan kuma baya kore cewa duk aikin alherin da muka yi ladan yana saduwa zuwa ga iyayenmu. Duk aikin alheri da kai, kowanne ne, in dai kai, to babarka da babanka insha Allah ta'ala su ma suna samun lada a ciki, ko suna raye ko sun koma zuwa ga Allah. Ya Allah, dukkan aikin alkhairi da muka yi, Allah kar ka haramta wa iyayenmu ladan ko da faɗi ko ƙwaya ɗaya ne. Muna roƙon Allah ta'ala ka mana tarayya da su a cikin dukkan alkhairin da muka yi. Idan Allah ta'ala ya ce ɗaya zai ba wa Allah, mun amince ya ɗauki aikin alkhairin da muke a ba su ladan. Mu kuma Allah ya sa wanda 'ya'yanmu suke a ba mu. Wa ma tunfiquna illa butigha'a wajhillah. Dukkan abin da kuke ciyarwa ba wani abu ba ne sai dai ku nemi yardar Allah. Tafsiri biyu. Na farko suka ce illa ibtigha'a wajhillah iya nufin yardar Allah ne. Suka yi tawilin wajhu bi ma'ana ridallah, yardar Allah ne. Na biyu suka ce na ɗaukan illa ibtigha'a wajhillah ai yardar Allah din zai sa ka ga Allah gobe kiyama. So illa ibtigha'a wajhillah shine yana bayyana masu imani za su ga Allah gobe kiyama. Allah ta'ala ya sa mu a cikin su. Arama za ka yi ba mu ko misali?
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
ناظرة.
Arama ya kawo mana a wurare guda biyu. Na farko cikin Suratu Yunus, in ka duba aya ta 26 zuwa aya ta 27, waɗannan ayoyi biyu suna nuna mana cewa gobe kiyama za a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Kalmar ziyada ɗin nan fiye halitta ya ce shine an-nazar ila wajhi rabbina karim. Na biyu shine cikin Suratul Qiyama aya ta 23 da ta 24, wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan wuni na kiyama suna haske, suna shining, zuwa ga Allah ta'ala suke ne annazir suke kallo. Allah ta'ala ka samu a cikin waɗannan bayi. Allah ta'ala ka samu a cikin bayin da Allah ya yarda da su duniya da lahira. Allah ka mana baiwa da kallo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala gobe kiyama. Wa ma tunfiquna min khairin, wa ma tunfiqu min khairin, dukkan abin da kuka ciyar na alheri, kowane irin alheri ne, min khairin, in dai alheri ne. Wannan ke bayyana mana muhimmancin ciyarwa kullum idan za mu yi min malin halalin, ka ciyar daga dukiya ta halal, kuma daga cikin abin da ranka yake so yake ƙauna, daga wannan kake ciyarwa. Mai dalili? Ayat da arma ya kama na ɗazu, yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu To ba mu ta gaba.
مستطيرا.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Cikin suratul
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Wai direba ne ya saba tuka mota kullum, idan ya kada ta daga Lagos, daga Abuja bai tsaya sai ya je Lagos. Sai tsautsayi ya sa ka ce daga wuce kai ka Maitama. Kaga aka zo aka wuce da kai, sai ka jawo kanka. Ni na nemi aya ɗaya ko ta takwas a bani, aka bani ta takwas da ta tara da ta 10, duk dai na gode. Amin. Ya cikin Suratul Insan kenan ko? Don haka waɗannan ayoyi suna nuna mana muhimmancin ciyarwa don me? Don neman me? Don neman yardar Allah. Inna ma nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Inna ma nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Kaga waɗannan ayoyi takwas, tara, 10 sun bayyana mana a fili muhimmancin ciyarwa. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, ay ma'a hubbihi ne, suna ciyar da abincin a suna so. Shi yasa an fi samun yardar Allah ka ciyar da abin da kake so, ba wai abin da baka buƙata ba. Wanda jiya na yi magana akai, kaga ala hubbihi ma'a hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kuma inna ma nut'imukum liwajhillah. Kaga maganan wajhullah fito. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman sakamako ko godiya a wurin ku. Muna yi ne don tsoron wunin kiyama. Mu je filin kiyama, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Yuwaffa ilaikum, za a cika muku, wa antum alhali ku la tuzlamuna, ba a zaluntar ku. La tuzlamun, babu wanda zai zalunce ku. Duk aikin da kai na alheri, wallahi Allah baya zalunci. Duk ba a nan duniya ne zaka ce wani abin ka ya dan bace, ko ka yi jarabawa kana tsammanin A ka samu B. Ka san haka ɗalibai suke, tunda ni ma malamin makaranta ne. Idan ya samu A sai ya ce na ci A. In ya samu F sai ya ce an bani F. Bai ci F ba, an bashi ne. In ya samu E sai ya ce ka san malamin E ya bani. Amma in ya samu A sai ya ce ka san na ci A a kwas ɗin. Wato duk mai kyau nasa ne, amma mara muni kuma bashi aka yi. To haka ɗalibai suke yi. Haka ne go? To ni din ba wata bila yana ina ɗalibi. In dai ka samu abin da kake so sai ka ce ka ci, amma in ka samu grade ɗin da ba shi sai ka ce an baka ne, amma a nan baka ce a ka ci.
Kai ɗalibai akwai wayo. Da haka a ranar kiyama la tuzlamuna. A duniya malami yana iya kuskure, ko da ba da ganganci ba ko ba da gangan ba, wani makin ya rage maka inda bai dace a rage ba, ko kuskure sa a ƙara maka. Zai zama yana yi innocently, ba wai da gangan yayi ba. Saboda me? Duk abin da aka ce dan adam yayi, to akwai kuma possibility a samu kuskure a cikinsa. To a wurin Allah babu kuskure, keke da keke za a auna maka aikinka a baka. Ba wai tsammani kana tunanin ko za a dan maka wani dan dabarbaru, babu mai maka. Abin da kai zaka same shi 100% daidai. Saboda me? Duk matsayinmu a wurin Allah ɗaya ne, bayi ne, kowa a cikinmu bawa ne. So da haka kowa matsayinsa ɗaya a wurin Allah, an je sai a sa sikeli sai a auna. Allah ta'ala ka samu alheri da yawa, auna mana alheri. Allah ta'ala ka samu wanye lafiya. Allah ta'ala ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ka albarkace mu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آذانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله تعالى أعلم.